Kai ne a gaba, annabi kai ne a gaban kowa, kai ne a gaba, annabi kai ne a gaban kowa, kai ne a gaba, annabi kai ne a gaban kowa, kai ne a gaba, annabi kai ne a gaban kowa. Ya mai sama ya mai ƙasa Allah masani, wanda shi ya yo umma ya yo baba da ni, kuma shi ma babana ɗa ne ga wani, kuma kakana shi ma ɗa ne ga wani, kuma ni ma zan sa ran in haifi wani. In haka kan so ka tsara Allahu gwani, dan ku an yi ya fi dubu tun kafin ni, yarda duka so za a yi Allah sarkin kowa. Kai ne a gaba, annabi kai ne a gaban kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna jaje ko kuma mun yi jaje, muna jajantawa, muna ta'aziyya, muna wa kanmu ta'aziyya, muna wa al'ummar duniya ta'aziyyar wannan ibtila'i da ya faɗa kan wayannan bayan Allah, wayanda Allah ya ba su shahada da kuma wanda suka samu raunuka. Muna fatan ya zama kafara. Waɗannan mutane da suke tsaka da maulidi, Allah ya kawo wannan ibtila'i, wasu suka rasa rayukansu, wasu kuma suka samu raunuka. Wannan abu ya taɓa ni sosai, ko kuma in ce ya taɓa mu, dan abun duk wani musulmi wanda ya amsa sunan shi musulmi, wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata idan dai bai ji wani abu a ran shi ba, to ya koma gida ya binciki imanin shi. A ce mutane suna tsaka da maulidi, ranar tunawa da haihuwar manzon Allah ko kuma watan da aka haifi manzon Allah, wannan ibtila'i ya faɗa musu, wasu su mutu, wasu kuma su samu raunuka. Waɗanda tuni na ganin dai duk wani musulmi na gaske wanda an shi musulmi, sai dai kuma in mutum musulmi ne. Amma dai duk wani musulmi dole wannan abin sai ya ji shi a ran shi, sai ya taɓa masa zuciya. To wallahi mun yi jimami, ni wanda mu ake bugowa ana mana ta'aziyya, ana mana jaje na wannan abun. To na rasa ma ya zan fito da abin in nuna saboda ina auna girman abun. Sai dai wani ɓangaren sai ka yi musu murna waɗanda suka samu, wanda Allah ya ba su shahada, waɗanda kuma suka samu raunuka, ka musu fatan Allah ya sa ya zama kafara. Amma wannan abu ya taɓa mu. Ina jajantawa ga iyayen waɗanda suka rasa iyalansu. Ina jajantawa ga waɗanda suka samu raunuka. Ina yin ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu. Muna yin ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu, wanda mu ma ana bugo mana, ana cewa miƙa ta'aziyyar mu a gurin mutanen nan. Kuma muna ƙara kira ga gwamnati, wannan abu da ya faru, idan ganganci wanda ya wannan abu ya yi, to ya kamata a sayan masa yadda ya saya. Idan kuma kuskure ne, ya kamata a ce ba a ƙara samun irin wannan kuskuren ba, da izinin Allah. Wannan muna ƙara kira ga gwamnati, wannan abu idan kuskure ne, ya kamata a ce an yi duk yadda za a yi ba a ƙara samun irin wannan kuskure ba. In kuma ganganci wanda ya wannan abu ya yi, to ya kamata a sayan mai yadda ya saya. Muna ƙara jajantawa, muna ƙara yin ta'aziyya. Waɗanda suka samu raunukan nan, Allah ya zama suka fara. Waɗanda kuma suka samu shahada, muna fatan annabin rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi baƙuncinsu.